Alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gwanin Alƙur'ani, gwani mai risala, da fatan an wuni lafiya. Na'am, to tambaya ta yau dai tambayar mu akan harjin Alƙur'ani na wanda suka zo ɗaya ɗaya, tambayar da aka yi kenan ta yau.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. To alhamdulillah. Lalle wannan tambaya tambaya ce mai ma'ana. Tambaya ce kuma mai rudani. Tambayar an sauke ta ne a littafi, kun kwafe ta kun rubuta, ko kuma da aka sa test a waya ba ku sauke shi ba?
Na'am, akaramakallahu, mun sauke shi mun rubuta a littafi saboda abin da ba zai yi a
To ku miƙo mana littafin tambayar inda mu gani.
Na'am, akaramakallahu, bismillah.
Me da me da me suke da buƙata. Bismillah. Ya yi kyau. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wato ita tambayar ma ni kaina zan ƙara wa mai tambaya haske a cikin tambayarsa. Abinda ko zai sa zan ƙara mana haske shi abubuwan da suka zo ɗaya ɗaya a Ƙur'ani da yawa, in za mu kwana mu wuni, mu kwana mu wuni har shekarun mu su ƙare ba za mu iya cire su gaba ɗaya ba. Sai dai abinda nake son ƙara wa mai tambaya nan domin yin bayani dalla-dalla yadda zai ji daɗinsa, kuma mun san zai ƙaru sosai, mu ma kuma da muka ba da fatawan za mu ƙaru sosai. Ma'ana shine kamar abun da ya shafi, a'a, yana tambaya akan baƙaƙe ne, ko yana tambaya akan wasali ne, ko yana tambaya akan kamannin karatu ne. To amma sai na ga kawai shi dai ya rubuta, ko kuma ku da kuka sauke ɗin ba ku duba ba, ya sa kawai abun da ya zo ɗaya ɗaya. To ba da haka ni sai nake ganin cewar bari mu bashi abun da yake da ma'ana, abun da yake da ma'ana wanda zai iya gane shi, wanda ko insha Allahu zai yi mar sauƙi. Na farko dai kamar sai mu ɗauki abun da ya bambanta sadi da sun, wanda kuma a karatun ya kamata a ce kamar alal misali gurin ya yi sun sai aka yi sadi a gurin, kuma babu gambiza a cikin ma'anar karatun. Ma'ana wani guri ba a ce an yi kaza an yi kaza, tun da aka yi guda ɗaya shi kenan ba a yi ca ba, iya dai kawai daga sun ɗin nan sai a can aka yi sadi, ma'ana kenan. Kamar sai mu ɗauki misalin cikin Suratul Isra'i, duk da ma dai ya ce abin da ya zo guda ɗaya, amma da sai mu ce wa in uttun uduna, sai mu ƙara mar da an tafshala, faƙatila, fastaqima, la fasadata, wala in zalata an tazula. Ma'ana kenan wanda a nafsin tafiya ta Alƙur'ani kamar wannan karatu yadda suka tsaya, mafi yawanci suna zuwa da wasalulluka guda biyu, amma sai wasalinsu ya kasance guda ɗaya. To amma ba su yake tambaya ba. Abin da ya kawo dalilin da ya sa muka kawo su, karatun da za mu fara mar da shi yana kusa da su. Wa in utun udna wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira, hasira wannan sadi ne. Akwai kuma kasi yan huwa da akwai irinsu irinsu, amma kuma wannan shi kada ya yi sadi. To ina ganin kamar irin wannan in muka bashi ma'anarsu kamar zai fi ganewa, zai fi jin daɗi akan abin da ya shafi Alƙur'ani. Domin shi mai nema in yayi tambaya akan kamar shi bai yi ba yadda zai gane, kai mai bashi fatawan yadda zaka gane da shi son samu ne, kar ka bi hanyar da ya biyo ya tambaye ka, sai ka bi hanyar da zaka bi domin ya ƙaru sosai. Muna da ciki dai hailau cikin ita Suratul Isra'i. Akwai gurin da ya ce wal asr fil qatl innahu kana mansura. Ita mansuran nan a nan sadi ce. Akwai haba'an mansura, luluwan mansura. Kaga ba shi kaɗai ba ne a Ƙur'ani, amma shi wannan shi kaɗai ne wanda ya sadi.
Wancan ma shi kaɗai ne wanda ya sadi, ma'ana kenan. To kamar alal misali irin wannan sai muke ganin kamar shi ne zai fi warwarewa mai tambaya. Idan muka tafi cikin hailau cikin izufi na biyu, hailau akwai cikin izar sarawan fadar ne, akwai fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Ita ma duk sura sun take yi. Duk sura inda kaji an ce suratun muhkamatun, suratun nazzalna, suratu su, duk inda.